Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Zaɓin Raina wanda yake mallaki ne ga Sis Naja, yanzu ko za mu ci gaba. Shiru Khalil ya yi, ganin haka yasa Barista Muhammad ya miƙe tare da juyawa ya kalli alƙali ya ce, "Allah ya gafarta malam. Ina mai neman alfarma a duba tambayoyin da Barista Anwar yake yi ma Khalil suna so su yi yawa, ya kamata a gargaɗe shi akan haka." Nan alƙali ya ce, "Tambayoyinka suna tsauri, Barista Anwar, a sassauta." Jiyowa Anwar ya yi ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani dama in ɗan yi ma Zainab wasu 'yan tambayoyi." "Kotu ta baka dama ka tambayi Zainab," cewar alƙali. Inda Zainab take tsaye ya nufa, yana zuwa gabanta, kallonta ya ce, "Zainab, ko za ki iya faɗa ma kotu yadda aka yi aurenki da Khalil ba tare da saninki ba?" Dago kai ta yi ta kalla Anwar, sannan ta mai da kallonta ga Khalil, gabanta ci gaba da faɗuwa. Wani irin tsoro ne ya shige ta ganin yadda yake jifanta da mugun kallo. Shiru ta ta kasa cewa komai. "Ko za ki iya faɗa ma kotu yadda aka yi aurenki da Khalil ba tare da sanin ranki ba?" Anwar ya ƙara maimaita mata tambaya. Janye idanunta ta yi daga kallon Khalil sai hawaye, matsowa Anwar ya gaba gab da ita. Ya ce, "Zainab, ki nutsu ki yi bayani." Daguwa ta yi ta kalle shi tare da girgiza kai ta ce, "Ban san me zan ce ba ya Anwar." "Daurewa za ki yi bayani." Muryar Barista Muhammad suka ji ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, Zainab ba ta da ƙwaƙƙwarar hujja. Shirin da ta yi ya nuna cewa ƙarya take yi akan maganar da ta yi a farko, tana dai so ne kawai ta ɓata wa mijinta suna." A fusace Anwar ya juye ce, "Kai Barista Muhammad, wannan ba hujja ba ce. Sannan ya kamata ka san a inda kake, ka daina magana ba tare da ka nemi izini ba." Murmushi Barista Muhammad ya sannan ya juya ya ce, "Allah ya gafarta malam, ina neman afuwa, sannan ina so a duba magana ta da kyau." Jinjina kai alƙali ya yi, nan ya ɗan yi rubuce-rubuce sannan ya ɗago ya ce, "Zainab, kotu na so ki yi mata bayani akan aurenki da Khalil, ta ya aka yi aure ba tare da saninki da iyayenki ba?" Ɗagowa ta yi tana hawaye a rikice ta ce, "Eh, kawai dai ya aure ni ne." "Wannan hujjar taki ba ta da ƙarfi, don haka kotu za ta ba ku dama ku je ku sasanta kanku ke da mijinki idan hakan zai yiwu, don ba za mu zo mu dinga raba aure ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili ba." Fashewa Zainab ce da kuka ta ce, "Wallahi ba zan koma gidan shi ba, sai dai idan gawa ta za a kai masa." Ɗaya daga cikin 'yan sandan da suke tsaye ne daka mata tsawa ya ce, "Ke a kotu kiki ba a gidanku ba, don haka ki dinga sanin irin maganganun da zaki faɗa a gaban alƙali." Ganin haka yasa Anwar ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina nemar wa Zainab afuwa akan maganar da ta yi, ta yi hakan ne cikin rashin sani." Juyawa ya kalli Khalil da yake ta faman murmushin jin daɗi, sannan ya juya ya kalli alƙali ya ce, "Ina neman alfarma a bani dama in kawo shaidu waɗanda za su faɗi komai a gaban kotu." "Kotu ta baka dama. Na gode, Allah ya gafarta malam." Juyawa ya ce, "Ina son magana da Habiba, ƙawar Zainab." Mai karanto ƙara ya miƙe ya ce, "Kotu tana son ganin Habiba ta gurfana a gabanta." Biwa da take zaune tana share hawaye miƙewa ta da ƙyar ta fito, jikinta yana rawa, ta je ta tsaya kusa da Zainab. Murmushi Anwar ya sanna ya ce, "Malama Habiba, ko za ki iya faɗa ma kotu yadda kike da Zainab?" Ya wuta haɗiye da ƙyar sannan muryarta tana rawa ta ce, Ni Zainab abokiyata ce. Ƙawata ce tun daga yaranta." "Good. Ko za ki iya faɗa mana menene tsakaninta da Khalil, tun da ke ƙawarta ce mun san za ki iya sanin komai a tare da ita?" "Eh, gaskiya ni ban san shi ba. Abin da dai kawai na sani shine Kebi suke soyayya da shi. Kuma da shi na san ta ce min an yi auren su. To tun daga ranar da muka kai ta ban ƙara ganin ta ba, don ko na je gidan ba na samun ta, a rufe yake. Amma sai gashi daga baya ta kira ni tana kuka, ban samu muka yi magana ba sai wayar ta tsinke. Shine na je na samu yayinta na faɗa mashi halin da ake ciki. Wannan ne iya abin da na sani akan auren Zainab." Dukawa alƙali yayi yayi ɗan rubuce-rubucensa sannan ya ɗago ya ce, "Iya abin da kika sani kenan?" Cike da ƙosawa ta bar wajen ta ce, "Eh, Allah gafarta malam, iya abin da na sani kenan." "To shi kenan, za ki iya tafiya ki zauna." Miƙewa Barista Muhammad ya ce, "Allah gafarta malam, ina so a bani dama in yi wa Habibu wasu 'yan tambayoyi." "Kotu ta baka dama, Barista Muhammad. Anwar, zaka iya bashi guri." Wucewa Anwar ya yi ya je ya zauna, nan Barista Muhammad ya tako ya iso wajen. Kallon Bibayi ya ce, "Malama Habiba, a jawabin kin ce ta faɗa miki Kabir ta aura. To ke a lokacin kin ga mijin nata kafin a ɗaura auren Ko kin gan shi bayan an kai ta gidanta? Girgiza kai Habiba ta yi ta ce, "A'a, ba mu haɗu da shi ba." To baki tunanin ko kafin lokacin ne suka yi faɗa da Kabir ɗin ko suka samu saɓani, inda daga baya ta musanya ta auri Khalil a madadin shi? Ko kin san daman suna soyayya da Khalil bayan Kabir? Girgiza kai ta ce, "Gaskiya ban san komai ba akan haka, ni dai Kabir kawai na sani." To sai dai in ɓoye miki ta yi, amma sun fi shekara 1 tare da Khalil, daga baya sun samu saɓani ta juya auren ga Khalil. Sai dai abin da ban sani ba, ko ta yi hakan ne don kada mutane su gane an tsai da ranar aurensu. Shiru Habiba ta yi, bata ce komai ba. Ganin haka yasa Barista Muhammad ya ce, "Allah ya gafarta malam, iya tambayar da nake da ita kenan ga Habiba." Alƙali ɗago kai ya kalla Habiba sannan ya ce, "Za ki iya komawa ki zauna, sai dai idan wata tambayar ta tashi za mu iya neman ki." Tun kafin alƙali ya gama rufe baki ta ce, "Na gode, ranka ya daɗe," ta wuce ta koma mazauninta. Juyawa Barista Muhammad ya ce, "Allah ya gafarta malam. Har yanzu ba mu samu ƙwaƙƙwarar hujja ba da za ta tabbatar da maganar Zainab gaskiya ne, bayan ga invitation card nan ya tabbatar da an yi auren su wata 4 da suka wuce." Miƙewa Barista Anwar ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, tabbas Zainab ita take da hujja tunda iyayenta su suka bayar da ita kuma sun san wanda suka ba aurenta." Murmushi Barista Muhammad ya sannan ya ce, "Tabbas haka ne, don haka ina son kotu ta ba mu izinin gabatar iyayen Zainab." Kotu ta baka dama, Barista Muhammad. Da risina Barista Anwar ya yi. Mai gabatar da ƙara miƙewa ya ce, "Kotu tana buƙatar ganin iyayen Zainab." Miƙewa mom ta yi ta fito tsaye ta tsaya a gefen Zainab. Gabanta Barista Muhammad ya koma ya tsaya suna fuskantar juna shi da ita ya ce, "Sannu Hajiya, to shi fa mahaifin nata yana ina?" "Baya nan," mom ta faɗa a gadarance. Jinjina kai ya yi sannan ya ce, "Ina fatan dai kin san ko me yake wakana, kuma na san kina da masaniya akan auren yaki." "Eh, tabbas ina da masaniya akan auren yata. Amma da Kabir na san aka ɗaura mata aure, ba da wancan ba, dan ni ban ma san shi ba, ban taɓa ganin sa ba su yau. Sai dai na samu labarin Kabir shine ya yi ma wancan mutumin aiki ba tare da ita Zainab ɗin ta sani ba." Murmushi Barista Muhammad ya ce, "Da kyau, lokacin da aka ɗaura wa Zainab aure a gaban ki aka ɗaura?" "A'a." "To kin ga ba za ki ce da Kabir aka ɗaura mata aure ba, dan Khalil shine mijinta. Wannan ƙarya ne, kawai dai ka faɗa ne. Ya karɓe ta ne ta ƙarfi, kai ma ka san hakan." Murmushi ya karo na biyu sannan ya ce, "Shin baki tunanin diyar taki za ta iya canja ra'ayi ta rabu da Kabir ta koma ma Khalil har su yi aure?" Wani irin kallon mom ta yi masa ta ce, "Ba na tunanin diyata za ta iya yin hakan, dan na yarda da ita kuma na ba ta tarbiyya mai kyau." Dariya ya ce, "Hakan dai kika ce, Hajiya. Sai dai Zainab ta yi amfani da damar ta ne gudun kar ku ki amincewa ta auri Khalil yasa ta ki bayyana muku haka sakamakon ɗan saɓanin da kuka samu a tsakaninku da ita." Ji cikin shashsheka kuka ta ce, "Ba haka bane wallahi, ban yi hakan ba." Mamma girgiza kai ta yi, ta ce, "Ba za ta taɓa yin hakan ba, don ba ta abu ba tare da saninmu ba. Dukkan sun dai sun yaudare ta ne don cimma wata manufa tasu." "Da kyau Hajiya, sai dai bai zama dole ta bayyana muku komai da yake cikin zuciyarta ba." Anwar ne ya miƙe a fusace ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, tambayoyin da Barista Muhammad yake yi wa mahaifiyar Zainab sun yi yawa, ita ta san abin da diyarta za ta iya yi da wanda ba za ta iya yi ba. Don haka ya kamata a tsawatar mashi, sannan ina neman kotu ta yi watsi da wannan magana ta Barista Muhammad don babu wata kwakwarar hujja da ta fito a ciki. Kawai soki burutsu ne yake yi." Jinjina kai alkali ya ce, "Kotu ta karɓi ƙorafinka, don haka Barista Muhammad ka dinga gyara tambayoyin da za ka yi wa wanda kake tambaya. Sannan har yanzu babu wanda ya bayyanar mana da cikakkiyar hujja babba a tsakaninku. Allah ya gafarta malam, na gode sosai. Sannan ina so a bani dama zan nuna ma kotu cewa ina da kwakwarar hujja." Kotu ta baka dama. Waya ya zaro daga cikin aljihunsa, hotuna ne ya buɗo. Ya nuna wa ya ce, "Wace ce wannan? Ko ba ke bace?" Kallon hoton ta ya tsorace, tabbas hotonta ne tare da Khalil suna runguma da juna suna murmushi. Da bai ƙirji ta ce, "Yaushe aka yi wannan hoton?" Ƙara buɗo mata wani ya ce, "Wannan ma ba ke bace?" Wani irin wahalallen numfashi ta ja ganin hotonta still da Khalil a karo na biyu ya tsaya a bayanta tare da dafa ta, su dukkansu fuskokinsu ɗauke da murmushi. Daga ƙarshe an yi zanen heart an sa "Khalil and Z forever." Cikin sauri ta ɗago kai a tsorace ta kalli Khalil. Murmushi ya sakan mata, hawaye ne suka ci gaba da fita daga idanunta. Barista Muhammad ci gaba da tambayar ta ko ba ita bace ba. Amma bata ma san yana yi ba don ga baki ɗaya hankalinta baya wajen. Ganin haka yasa Barista Muhammad ya je ya miƙa ma alƙali wayar ya ce, "Allah ya gafarta malam.
Wannan shine kwakwarar shaidar da ke gare ni. Idan kotu ta yi duba da tambayoyin da na yi wa Zainab amma bata amsa su ba, ya isa kotu ta riƙe su a matsayin hujja. Karɓa wani polis ya nuna ma alkali hoton nan, alkali ya duka ya yi 'yan rubuce-rubuce, sannan ya ɗago ya ce, ko Zainab tana da wata maganar da za ta yi a gaban kotu? Mutuwar tsaye ta yi har lokacin idanunta suna a kan Khalil cike da mamakin abin da ya yi, bata ma san ana yi mata magana ba. A karo na biyu alkali ya ƙara tambayar ta ko tana da abin faɗa, still da ya shiru. Don haka alkali ya juya ya kalli Khalil ya ce, kai fa kana da magana? Dukar da kansa ya ce, eh ranka ya daɗe, ina so kotu ta bani dama in je roƙi matata mu sasanta kanmu da kanmu, ta koma mu ci gaba da zaman aurenmu. Miƙewa Anwar ya cikin sauri ya ce, ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani dama in gabatar da Kabir don a samu ƙarin bayani daga wajen shi. Shi ne kaɗai zai iya warware wa kotu tsakanin gaskiya da kuma ƙarya. Kotu ta baka dama. Kotu tana so Kabir ya gurfana a gabanta don jin bayani daga wajensa. Don haka an ɗaga wannan shari'a sai nan da 29 ga wannan watan, wanda ya kama jibi kenan. In dai har ba ku zo da Kabir ba, to kotu za ta yi watsi da wannan ƙarar ta. Cikin jin daɗi Anwar ya ce, muna godiya sosai ya mai girma mai shari'a. Khalil har cikin ransa bai ji daɗin hakan ba, don ya so a bashi matarsa a lokacin ba sai an ja shari'ar ba. Alkali buga wani ɗan katako ya yi a saman tebul ɗin shi, sannan ya ce, kotu tana buƙatar ganin ku a jibi. In kuma kun sasanta kanku kafin lokacin sai ku zo ku sanar ma. A yanzu za ku iya komawa, sai jibi sai a yi zama na ƙarshe. Godiya suka yi sannan suka wuce. Zai kasa tafiya ta yi har lokacin idanuwanta suna nan a waje, ba su koma yadda suke ba. Kama ta mom ta yi tare da girgiza ta, sannan ta dawo cikin hayyacinta. Tana riƙe da ita a haka suka koma suka zauna. Nan alƙali ya ce, mu je ƙara ta gaba. Miƙewa mai gabatar da ƙara ya shari'a ta biyu da za mu gabatar ita ce wadda mata ta yi yunƙurin kashe mijinta. Suna nan a zaune har aka gama shari'a ta biyu sannan aka tashi saboda ƙarancin lokaci. Ita dai Zainab har lokacin bata san inda hankalinta yake ba saboda ruɗanin da ta shiga. Suna fitowa Anwar ya iso wajen su mom cikin sanyin jiki ta ce, Anwar, dama haka wannan abokin naka yake, bai da mutunci, ban sani ba. Murmushi ya ce, mom karki damu, ki bar Khalil kawai. Na san shi sosai kuma da sannu gaskiya za ta yi halinta. To Anwar, me yasa baka yi bayani ba kan abin da yake tsakaninka da shi? Girgiza kai ya ce, mom ban da wata hujja da zan ƙara kare kaina a yanzu, saboda babu wanda ya san abin da yake tsakaninmu, shi yasa na ajiye maganar a gefe. Jinjina kai mom ta yi ta ce, na fahimce ka. Kallon sai mai dagazi ya ce, ke kuma ya kamata ki dinga cire komai a ranki idan kina cikin kotu, sannan ki dinga faɗin abin da kika sani, dan ba a yin shiru. Shirin da kike yi shine zai nuna kamar komai ake faɗa akan ki gaskiya ne, ki kiyaye. Share hawayen fuskarta ta yi ta ce, ya Anwar, ka duba ka ga shirin da Khalil fa ya min, har da fa hoto na ya haɗa da nashi, sannan ya bugo invitation ɗin ƙarya. Ta yaya hakan za ta faru ba tare da sanin kowa ba? Cikin rashin damuwa ya ce, to menene? Dama menene mutum ba zai iya yi ba in dai yana so ya kasance shine mai gaskiya? Haka ne Anwar, mutum zai iya yin komai. Fatan mu Allah ya yi mana jagora a cikin wannan tafiya. Har Allah ya sa ya bata takardarta. Amin mom. Daidai lokacin motar su Khalil ta wuce ta gabansu. Da ido duk suka bi su. Nan Anwar ya ce, mom yanzu ku je gida, akwai inda nake son zuwa, sai na dawo zan shigo mu tattauna. To shikenan Anwar, sai ka shigo din. Ido zai ta zuba mashi kamar ba za ta tafi ba, wayarsa ya ɗauko ya yi dialing tare da sa wayar a kunnensa. A daidai lokacin Habiba ta iso wajen, cikin jin daɗi zai ta rungume ta tare da fashewa da kuka. Ita ma Habiba kukan take yi ta ce, Zai ke ce kika koma haka? Ke ce ke biya ci ma amana haka? Me yasa suka yi miki haka? Dago kai ta tare da share hawayen fuskarta sannan ta ce, ki bari kawai Habiba. Zan faɗa maki komai idan mun sake haɗuwa. Waye ya faɗa maki za mu zauna a kotu? Murmushi ta yi sannan ta ce, ya Anwar ne ya faɗa min da muka yi waya da shi. Juyawa ta yi ta kalli Anwar da yake can tsaye wajen motar sai yana waya. Daidai lokacin shi ma ya ɗago ya kalle ta sannan ya buɗe motar ya shiga abinsa ya zauna. Maganar Habiba ce ta katse ta ta ce, mu za mu je sai kuma jibin idan Allah ya kai mu. Ita ma mun godiya ta yi ma Habiba sannan ta riko hannun Zainab suka shiga mota suka tafi gida. Zaune yake ya ƙura wa wayar shi idanu, gaba ɗaya hankalin shi yana kan wayar. Shigowar ta kenan ta yi masa magana amma bai ma san tana yi ba.
Takowa ta ta iso wajen da yake zaune don ganin me ya ɗauke masa hankali har haka, har take magana ya kasa jin abin da take. Gabanta wani irin faɗuwa ya yi, cikin sauri ta kai hannu ta fusge wayar. A fusace ya juyo ya kalle ta cikin ɓacin rai ya ce, "Sadu, baki da hankali ne da zaki zo ki amshe waya daga hannuna?" Wani irin kallo ta yi mashi a wulakance, sannan ta ce, "Kabir, kai ne babban marar hankali. Wato dama duk akan wannan banzar ka ka canza mun? To wallahi ba zai yiwu ba, sai ka faɗa mun menene tsakaninka da Zainab." Murmushi ya yi cikin rashin damuwa ya ce, "Santa nake yi." A firgice ta ce, "So kuma Kabir? Ko ka mance da aiki ne aka sa ka kai a kanta kuma ka gama?" "Eh ɗin, ko da hakan ne, amma ina son Zainab, ina da burin aure ta ta zama mallaki na, don ban taɓa gane ita ce zaɓin raina ba sai bayan aurenmu da ni da ke. Dan baki ɗaya na kasa samun sukuni, burina guda ɗaya shine in ƙara saka Zainab a cikin idanuna." Dariya ta yi cikin rainin hankali ta ce, "Eh lallai Kabir, sannan ka yanzu baka ji kunya ba dan Allah dan Annabi, ka duba tsabar ido na ka ce wai kana son Zi, to wallahi baka isa ba, munafikin Allah ta'ala, wallahi baka isa ba, sannan ba za ka taɓa auren Zainab ba in dai ina cikin gidan nan, munafiki kawai." Hannu ya daga a fusace ya kwasa mata mari ce, "Ni kike kira da munafiki?" Dabe kuncinta ta yi ta ce, "Eh, an ce maka munafikin, kuma ko ba munafikin bane kai, annamimi kawai." Wayar ta wance kalar ta faɗi ƙasa ta fashe, sannan ta shige ɗaki da gudu tana kuka. Kebi dafe kansa ya ce, "Menene haka kika yi? Wayar tawa kika fasa?" "Eh ɗin, an fasa ɗin," ta faɗa a daidai lokacin da take ƙoƙarin gudu. Wani gigitaccen mari ya sake ɗauke ta da shi ya har sai da ta kifa. Nan ya hauta da duka tun tana iya ihu har kukan nata ya daina fita, sannan ya batta a nan ƙasa kwance yana huci ya ce, "Wallahi in dai har kika ƙara wannan kuskuren, na faɗa miki, wallahi sai kin yi ɗakin sani." Cikin kuka ta ce, "Wallahi Kebi, ba zan yarda da dukan nan da ka yi min ba. To ko za ki rama ne?" Janyo wayar ta yi ta wurga masa saman goshinsa daidai gefen idanunsa. Dafe wajen ya ce, "Sadiya, ni kika jefa?" "Eh ɗin, an jefe ka, kuma wallahi ba zan zauna da kai ba, dole ka sake ni in koma gidanmu." "To sai me dan na sake ki? Daman kawai ina zaune da ke ne bisa lalura. Dama can ban yarda da ke ba, amma dan ina zaune da ke ne bisa lalura, ba dan ina son ki ba. Zai ita ce zaɓin raina kuma ita ce rayuwata." Murmushi ta yi ta ce, "Ba zan damu ba, dan ni ma na riga da na cika buri na a kanka. Ko da a ce na bar soyayyar ka da kai, to ina cikin farin ciki don na samu abin da nake so. Ni daman aure baya cikin tsarin rayuwata, bare ma auren matsiyaci irin ka. Don haka ina jira malam ka sauwaƙe min aure na da yake kanka ko na samu in huta." Kebi bai kawo komai a ransa ba ya ce, "Ki je Sadiya, na sake ki saki uku." Miƙewa ta yi da ƙyar tana murmushi ta ce, "Na gode Kebi, ko kuma in ce Fanko da wanda na zaɓa a matsayin zaɓin raina." Komawa ya zauna tare da dafe goshinsa da yake masa raɗaɗi, nan Sadi ta shige ta ƙwace duk akwatunan lefen ta fidda su waje. Sannan ta ce, "Sai na zo kwasa sauran kayana." Ko inda take bai ɗago ya kalla ba, nan ta juya ta yi tafiyarta. Ko kaɗan bai jin zafin rabuwa da ita ba, don shi har cikin ransa ji yake babu wadda yake so in ba Zainab ba. Jingina kansa ya jikin kujera ya ce, "Ta ya zan ƙara ganin ki mai Zi? Hakika a yanzu na yarda da ina son ki, ba aiki kawai na yi ma Khalil ba, har da zuciyata na yi ma aiki. Tabbas ke ce mafarki na, dole in je in ganki ko na samu sauƙin abin da nake ji a tattare da ni." Miƙewa ya yi ya shiga bedroom ɗinsu ya watsa ruwa, bayan ya fito ya shiryawa ya yi, sannan ya fito falo ya ɗauki wayarsa da Sadi ta jefar a ƙasa. Tsaki ya ja ganin wayar ta ƙi kunnuwa ya ce, "Shikenan, ta ja min asara, yanzu dole in kai ta wajen gyara. Ina ma amfanin auren mace marar tarbiyya?" Ɗaukar key ɗin mashin ɗinsa yayi ya fita. Khalil suna cikin mota, kallon Barista Muhammad ya ce, "Wallahi Barista Anwar yana nema ya kwafsa mana. Kai ni har bana son shari'a ma ta haɗa ni da shi." Dariya Barista Muhammad ya ce, "Haba dai, ai ni wallahi bana tsoron mu fito na fito ni da shi, dan ban da burin da ya wuce in ga nayi nasara akan shi, kuma ina ji a raina mu ne za mu yi nasara akan Anwar, gudun cutar da jin kimarsa, dole ne in yi nasara akan shi." Masu sauraro, bar mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade